أذكار الصباح.
Alaikum, sunana Muhammad Yakubu Lalle da zan gabatar da wannan shiri na musamman. Wannan shiri na musamman zai zo muku ne a kafar yada labarai na Hijira TV tare da kamfanin Arewa a Yau. Arewa Yau wata kamfanin sadarwa ne da take jihar Gombe ko kuma jihohi arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Za mu aiwatar da shirin kai tsaye, kuma babban bakon a yau da za mu tattauna da shi shine Honorable Usman Musa Usman Damagun. Matashi ne kuma ɗan siyasa da ya gaje ya yau, kuma mai fashin baki kan harkokin siyasar da al'amuran yau da kullum. A ranka muna maka barka da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da fatan dai sunan haka ne kuma haka ne.
Sunana Honorable Musa Usman Damagun.
A to, kowa ji Honorable Musa Usman Damagun da ya san ba wato bako bane kuma sunan ba ɓoye bane, ganin cewa a jam'iyyar PDP ai shugabanta na ƙasa Iliya Damagum, haka ne, kuma wannan sunan ya ambassador ya kara da Najeriya, so wannan suna Damagun yanzu ya yi nisa.
Gaskiya ne.
Yawa, a Damagun ƙaramar hukuma ne da ke jihar Yobe a tarayyar Najeriya, kuma ko shugaban jam'iyyar PDP daga jihar ya fito. To ranka da bari mu je kai tsaye mu fara hira a inda za mu fara sanin in aka ce Honorable Musa Usman Damagun, masu kallo su ji waye Musa Usman Damagun.
To, kamar yadda na ce, suna na Honorable Musa Usman Damagun. An haife ni a garin Damagun, kuma na fara firamare na a garin Damagun. Na tafi makarantar addini na almajiranci, na gama, na dawo kuma na ci gaba da makaranta ta boko, wanda na yi makarantar sakandare ne ta gaba da sakandare, kuma muna shiga da fita harkar siyasa. Mun ɗan riƙe abu ɗaya biyu zuwa daga jam'iyya dai zuwa harkar kansu. Alhamdulillah, daga fara siyasa zuwa yanzu da mu ake yi dumu-dumu, insha Allah.
To, wannan shine dai ɗan takaitaccen tarihin Honorable Musa Usman Damagun. Da yake mai fashin baki ne kan al'amuran siyasa, bari mu fara duba batun da ya karaɗe kafafen sada zumunta da kuma gidajen talabijin na wannan sati akan babban taro da jam'iyyarka ta APC ta yi a nan garin Gombe. Ranka menene ma makasudin wannan taron da farko?
Makasudin wannan taro ne an shirya shi ne saboda gwamnoninmu da suke arewa maso gabar, musamman na jam'iyyar APC, da sanatocinmu da membobinmu na House of Rep da kuma sauran magoya bayan wannan jam'iyya a wannan shiya. An taru ne domin a nuna goyon baya na farko a jam'iyyar, na biyu wa kuma shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da harkokin siyasa da abin da aka sa a gaba na maganan zaɓe na 2027. Kamar yadda wasu gwamnoni suka yi endorsing shi shugaban ƙasa, so wannan shiya su ma haka suka shirya wannan, da waɗanda suka yi takara wa jam'iyyar da kuma wanda suke jam'iyyar da gwamnoni masu ci, da ma coordinator tafiyar shine mai girma gwamnan jihar Yobe, wato Honorable Mai Mala Buni. Wannan shine makasudin shirya wannan taron na nuna goyon baya a matsayinsu na gwamnoni kuma a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC. Aka shirya wannan taro domin a ƙara ƙarfafa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice dai wannan shine makasudin wannan taro.
To Honorable Musa Usman Damagun, kana ga har lokaci yayi kaman kun fara campaign ne kenan?
Ba campaign aka fara ba. Kasan ita jam'iyya kullum ana buƙatar motsi. Hausa Bahaushe ma ce motsi ya fi laɓewa in ba neman ka ake yi ba. So maimakon a zauna a yi shiru, so aka ga cewa gara dinga motsa jam'iyyar ana irin waɗannan tarurrukan, ko ba komai zai farfado da haibar jam'iyya. Sannan 'yan jam'iyya waɗanda ba za su iya zuwa a North Central ba, ba za su iya zuwa Abuja ba, ba za su iya zuwa Lagos ko wani abu, so za su ɗan ga fuskokin wasu mutane da suke ganin su a talabijin ko suke jin labarin su, ko ministocin su wanda ba za su iya ganin su ba, ko sanatocin su wayanda ba za su iya haɗuwa da su ba, dole sai a irin waɗannan tarurruka. So wannan shine dalilin da ya sa aka baka shirya wannan taro. Ba wannan taro yana nufin cewa an fara campaign ko an fara wani abu a zahirance kamar yadda mutane suke tunani ba. A'a, an ɗan motsa jam'iyyar ne kuma ga fuskokin juna a gaisa. So wannan shine kuma dama shine harkar siyasa. Duk lokacin da aka ce maka an yi zaɓe har ma an ci shekara 2, yanzu an yi rabi. So a ƙasashen da suka ci gaba, in an yi Maimakon 4 years da za a yi ko 5 years, idan aka yi rabi, akwai wani zaɓe da ake kira na midterm, wato tsakiyar lokaci. An yi shekara 2, to za a waiwayi al'umma a sake wani zaɓe. Shin abu shekara 2 nan da kuka yi, kun yi wasu alƙawura, shin kun cika alƙawuran? A'a, ba ku cika ba. A'a, me ake ciki, a ƙasa take ciki? To sai a zo a shirya wani ɗan ƙwarya ƙwaryan zaɓe, shine ake kiransa midterm election. So mu tun da babu wannan a constitution, a kundin tsarin mulkin mu, so sai ake shirya irin waɗannan tarurruka domin a ga fuskokin juna, kuma a ba da shawarwari wuraren da ake ganin an yi kuskure a gyara, inda kuma ake ganin akwai buƙatar ƙarin wani abu da ake ga kamar an yi a ƙara. Wannan da shine a taƙaice abin da ake ciki.
A babban ayar tambaya nan shine mutane na bayyana ayar tambaya kamar a Najeriya ana shirin abin da bature ke cewa one party system, ana shirin a mai da jam'iyya ɗaya ce a ƙasar nan. Kuma ire-iren wannan suna ɗaya daga cikin abin da suke nuna haka. Ganin cewa wasu gwamnonin PDP sun zo ko sun yi mubaya ko suna so su yi mubaya. Kana ga wannan masu bayyana irin wannan ba su da gaskiya akan jam'iyyar kuna ƙoƙarin mai da jam'iyya ɗaya a ƙasar nan?
One party system a Najeriya ba zai yi ba. Duk ƙarfin da jam'iyya, duk ƙarfin da APC take ga tana da shi, ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma ba na goyon bayan one party system, because one party system yana kashe ƙasa, yana kashe siyasa, yana kashe al'umma, kuma siyasa za ta zo ba za ta yi tasiri ba. Duk wanda aka murƙushe shi, an murƙushe shi kenan, har abada ya murƙusu. Duk wanda aka wuce shi, an wuce shi kenan. So one party system, a misali, ka dubi America, suna da Republican, suna da wannan za ta yi wannan Democrat da yawa. So idan su wanda sun yi shekara kusan 300 kenan suna demokradiyya, balle mu gaba ɗaya mu kai shekara 30 ba. So idan aka ce daga yanzu, kullum in ana magana cewa ke ana demokradiyyar ma renonta ake yi. So in aka ce tun yanzu ƙasa ta koma one party system, to al'amari ya lalace. Mutane ba, ƙasa ba za a yi aiki ba, ba za a ga mutuncin al'umma ba, talaka ba zai daraja ba, ɗan siyasa ba zai daraja ba. Amma misali, jam'iyyu ne guda biyu ko uku ko huɗu at least. Idan akwai, yanzu da nake ma magana, akwai mutumin da yana da capacity da zai tsaya zaɓe, amma ba zai samu ticket a APC ba. Maybe idan ya ƙwanƙwasa PDP sai ya samu. Maybe in bai samu a PDP ba, in ya ƙwanƙwasa SDP, maybe sai ya samu. To wannan zai sa wanda yake kan kujera ya mayar da hankali. Wannan kuma zai sake ƙarfafa cewa talaka yana da hope. Idan bai samu a nan ba, zai zaɓi wanda yake so a wannan jam'iyya. Ni ba na goyon bayan one party system. One party system yana kashe siyasa, yana kashe ƙasa, ba alkhairi a cikinsa. Wannan a taƙaice.
To me za ku iya bayyana a daidai wannan lokacin, a dai gabar wadda shi shugaba Tinubu ya yi, wadda tun yanzu za a ce jam'iyya ta yi endorsing ɗinsa ko kuma an amince takara?
Magana ta gaskiya, wannan shugabanninmu su suka endorsing ɗin Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda na gaya ma, mu 'yan jam'iyyar nan ne, mun mata wahala, kuma duk wanda yake jam'iyyar nan dai, in baka yaba mu a sama ba, to a shiyar nan ta arewa maso gabar kuma baka saka kushe mana ba. Saboda nan ita ne mahaifarmu, a nan aka san mu, a nan muke tare da al'ummarmu, da su muke shiga, muke fita, muke faɗuwa, muke tashi. So magana ta gaskiya, akwai kurakurai a harkar jam'iyyar APC, musamman wannan mulki da APC take yi. Abun da zan faɗa maka shine, misali, tun da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya zama ya cire tallafin man fetur, ba za ka ce wai kasuwar mu 'yan APC da ta ɗan PDP daban ba ne, duka kasuwa ɗaya muke shiga. Sannan ni ɗan Najeriya ne, duk yadda na kai da son jam'iyyata ta APC, na fi son ƙasata da yankina da garina akan jam'iyya. Because in babu bani da ward, bani da local government, bani da state, bani da area, to bani da jam'iyya. So waɗannan sun fi min jam'iyya. Magana ta gaskiya, akwai kurakurai a tafiyar mu. Ni dan ina jam'iyya, ko dan ina tare da shugaban ƙasa, ko ina tare da gwamna, baya hana idan gwamna ko shugaban ƙasa ya kuskure na gaya masa kuskure kuma a gyara, ba don komai ba, saboda gyara kayanka bai zama sauƙin mu raba ba. Wannan tafiya da muke yi, tsakani da Allah, akwai kuskure a ciki. Kuskure shine an cire tallafin man fetur, an zo an cire na wutar lantarki, an cire na kaza, an cire na kaza, ga tax da ake ta ƙoƙarin ƙarawa. Batun haraji, dokar haraji. Idan ka je Yobe akwai dokar haraji, In ka zo Gombe akwai maganar haraji, wannan a state level kenan. Haka idan ka tafi federal kuma akwai dokar haraji da shi mai girma shugaban kasa ya kai ta majalisar dattawa da ta wakilai, har aka yi ta cece kuce, aka tada jijiyoyin wuya aka yi. So magana ta tsakani da Allah, mu muna maganar ƙasar nan ne, muna maganar al'ummar mu ne, muna maganar yankin mu ne. Don haka ba za mu ce wai a'a lallai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 100% yake gudanar da mulkinsa ba, ba zai yi ba. Allah kaɗai shi ne ke 100%. Saboda haka akwai kurakurai masu tarin yawa a harkar gudanar da mulki da kanta gudanar da jam'iyya. Yadda talakawan Najeriya suke son APC, da haka APC take son talakawan Najeriya, take tausaya musu. Ina tabbatar maka one party system din za a yi shi a cikinsa, a dunguma a fada cikinsa, ba a ma san an fada ba.